Da ke wasan jifa tsakanin su da kalmar nan ta dakatarwa, inda ya kira ga su Sanata Kawu Sumaila da su ajiye makamansu su dawo jam'iyyar PDP domin kawo sauyi a Kanan a kakar zaɓen 2027 da ke tafe.
Muna roƙon Allah, Allah ya rabauta mu da 'yan takarkaru kamar irin su Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan Rurum da irin su Alhaji Ali Madakin Gini. Mun san daraja waɗannan mutanen, ko mun san me waɗannan mutanen suke ba da gudunmuwa a siyasa. Duk wanda ya kalli zaɓen da ya gudana a 2023, abin da ya karya jam'iyyar APC a Kano ta Kudu ba wani abu bane irin su Kawu Sumaila da suka fita suka bar jam'iyyar APC saboda irin abubuwan da irin su Ganduje suke musu da su, wato Alhaji Kabiru Gaya. Don haka da suka fita sai suka raunata jam'iyyar APC, sai suka ƙara Kwankwasiya ƙarfi. Duk wanda zai la'akari da shekarar 2019, irin yadda Kwankwasiya ta kasance ba ta da ƙarfi a Kano ta Kudu, sai da aka yi zaɓe ɗai guda biyar wanda Kwankwasiya tana faɗuwa a zaɓen 2029. Menene ya janyo Kwankwasiya ta ci zaɓe a zaɓen 2023? Fita irin su Kabiru Alhassan Rurum daga APC da suka Sumaila suka je suka ƙara Kwankwasiya ƙarfi. Don haka mu a yanzu jam'iyyar PDP a 2027 mun ɗago hanyar cewar za mu kafa gwamnati a Najeriya. Muna kira ga Kabiru Alhassan Rurum da mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila su zo a dafawa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya kai ga gaci domin jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati a shekarar 2027. Saboda wannan shugaban jam'iyyar na NNPP Kwankwasiya shugaban jam'iyya ne wanda bai da hange, baya saka dukkanin wani abu a gurbin ilimi, bai ma san darajar su waye su Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Shi kuma Rabi'u Kwankwaso buƙatarsa ce ta biya, domin shi ya san waye Kawu Sumaila, ya san kuma gudunmuwar da zai iya bayarwa. Don haka muna roƙon Allah ya daɗa farraka Kwankwasiya tsakaninsu da su Kawu Sumaila. Mu kuma 'yan jam'iyyar PDP, Allah ya rabauta mu da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan Rurum da Ali Madakin Gini don su zo mu yi aiki tare a ceto 'yan Najeriya daga halin da suke ciki.